Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya.
May peace, mercy, and blessings be upon you all. This is a short reminder on the paradise.
To muka da koma kuma siyasa a ɓangaren naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista. So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Pantami yana kuka, yana la'antar siyasa, yana la'antar karɓan mulki. Pantami ba wai kawai ya karɓi mulkin ba da yake la'anta a lokacin da ba yana yawo da poplin. Ya yarda.
Amma magoyan bayan shi za su ce wai yana so ya kawo canji tunda shi malami ne a siyasa, ana ta ce an bar azzalumai suna siyasa.
Su waye magoya bayansa? No, no, no. Za faɗa maka abin da ya faru. Na farko, kowa ya sani, it's a record, ga lokacin da ya dinga la'antar
Na ga bidiyon siyasa Da 'yan siyasa.
siyasa. Sai gashi ya zo, ba ma ya karɓi minista ba, kuma ko da ya karɓi ministan, ƙarya ike, bai taɓa APC ba. Bai taɓa yi ba. Ya ce shi farar wai siyasa da yi na farin kaya ne. Kun san 'yan sanda akwai masu sa uniform. Astaghfirullah.
Hi viewers. Ali Jita ya ɗauko Hajiya Naja ta fito ta yi wani magana akan malamin Pantami. Naga duk gari sun ɗauka ko yana ya cicciga akan me yasa za ta yi wannan kalaman da ta ce babban maƙaryaci ne. Baya faɗan gaskiya. Wasu suna haɗa da Allah ya ji kan malam. Aka ce ai malam ma ya taɓa magana akan shi, ya ce wai a maganarsa baya wuce sakan ɗaya zai ƙarya. A cikin magana kuna tsaye zai sake yin ƙarya. So mutane suna ganin me yasa ba fito an kushe malam ba, me yasa malam yi wannan kalma? Malam zai iya gaya masa haka saboda me yasa sa'o'in su ɗaya ne, malamai ne, su suka san me yasa suka gaya wa juna. Amma ya ma a ce ya fito daga bakin Naja, Najan da malama Naja wanda kowa na ganin ta uwa ne, ana ganin kamar tana bayan arewa sosai, abin da zai cutar da arewa ba ta goyon bayan shi. So saboda a irin yawancin interview da aka yi mata, a lot of interview da aka mata akan especially shugaban mu da irin abubuwan da ya bata, appointment da ya bata, da offers da ya bata, da komai da ya ce zai mata, da alƙawarin abubuwan da ya mata da ta kishi, sai ana ganin ta kamar ai tana idan talakawan arewa, tana son arewa ya gyaru fiye da tunanin mutane. Shi yasa wasu abubuwa da ta ga hanyar da suke bi ba hanyar da ya kamata ba ne, kowa suka ki wannan abubuwan. Ana ganta da wannan daraja da wannan interview da aka taba mata nan, sai kimanta ya karu a idon mutane. Ana ganin duk abin da ya fito a bakinta mutane suna sauraron ta. Amma kusa shi dan adam ba wuya kana gane inda ya dosa, ba wuya kana gane da waye ke tsayuwa. So ku manta da 'yan siyasa ne da za su fito su nuna muku suna bayan talakawa ne, suna kaza, suna kaza, suna da son zuciyarsu. Ko Pantami yau ya taɓa fitowa da video, kowa ya san bidiyon da ya ce Allah ya kashe shi yana tsakiyar azzalumai wanda ba zai samu bakin ya musu magana ba. Saboda ka zama malami ba zai hana ka kakkai aiki ba. Saboda ka zama malami ba zai hana ka kakka riƙe mukami ba. Kusa ko malaman ne Allah zai amfani da su su gyara waje. Saboda a yau me laifin Pantami guda ɗaya ne, saboda yau ya addace izu 60 a kansa. Malamin laifin malamin Pantami guda ɗaya ne wanda yake giya ma karuwai ku ji tsoron Allah. Laifin Pantami shine wa'azin da yake nuna mana wuta da aljanna.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To laifin da yake nan, to bai da hujja ya fito ya ce zai nema siyasa, saboda ya taɓa kalma guda ɗayan nan da ya taɓa yi. Da ai bai ce Allah ya ɗauke ransa ya tsinci kanshi yana siyasa ba, ko kuma Allah ya nuna masa kan duk da ya ƙudiri wai yau zai yi siyasa, abu kaza kaza ya same shi. Ba haka ya faɗa ba. Cewa ya fa Allah kai ya nuna mai randan yana tsakiyarsu ba zai iya gaya musu gaskiya ba. To kun san ko yana faɗa? Wannan tsakanin shi da ubangijin shi na alƙawarin da yi da shi. Amma Hajiya Naja ta fito ta kalli idansa ta ce Pantami makaryaci ne. Ku fa sani ba, Hajiya Naja ba team na su El Rufai ne. Tana tare da El Rufai, tana tare da Atiku. Amma yau ana accusing wai wani ya ɓata. Me sunan shi nan ne? Wanda yake magana da El Rufai ya fito da bakin sa yayi magana. Ya ce a tuntuɓi Ganduje a kan yaron nan. Kuma kowa ya san El Rufai ƙarya yake, maƙaryaci ne. Tunda har zai iya san all this while ana tambayansa magana. Ai Rufai bai taɓa fitowa ya magana ba, ya ce ya san komai batun yaron ba, shiru yayi. Amma yau saboda ba sa nan a jam'iyya ɗaya, ya ci a ja tambayi Ganduje. Rufai ya sani, ya san da yaron yake tunda ya ci a ja tambayi Ganduje. Su suka san da yaron ya shiga. Me yasa Hajiya Naja baki fito ke magana akan wannan yaron ba? Saboda El Rufai yana tare da ita. Ita ce babbar a cikin 'yan siyasa wanda a mace wanda ake ganin ta fito gidan rediyo ta yi magana, mutane suke ganin magananta yana kan hanya. Amma Hajiya Naja ba ta yi magana kan yaron nan ba, da El Rufai ya fito yi magana. El Rufai tusa ma Ganduje yayi. Daga su kuma ka yadda magana wai ya ce wai eh Ganduje bai san magana ba, ya mai ƙarya ne, bai mai ƙarya ba. Dukkan su biyu a tambaye su, a tuntuɓe su, ya kamata ce an tambaye su yaron nan ina shi, in ya mutu ne ku gaya ma iyalinsa yaro ya mutu, kun kashe shi, su cire rai, in kuma yana raye ne su fito musu da yaran su. Amma ko da kowa ya san yaron na baya raye. Shekara nawa? Shekara 7. El Rufai ya fito yana ta ihu a gidan rediyo ko ina El Rufai yana ihu, eh an ci mutuncin shi a airport, an ci kaza kaza kaza. Kun gani mulki kenan. Lokacin da yake da ƙarfin shi, yake da mulkin shi, yake power. Ai wanda yake musguna ma wani, in an zo an musguna maka bai kamata ka yi ihu ba, bai kamata ka zo kana surutu an musguna maka ba. Amma mutane nawa ne El Rufai ka wulaƙanta su, ka sa aka kama su a yau saboda kai an zo an tare ka a airport. A haka ɗin fa, a wai an samu mutane da suke goyon bayan shi suka ce sai dai a mutu a nan. So Hajiya Naja da ta kira Pantami babban maƙaryaci, bai kamata ba. Wannan maganan bai kamata ta yi shi ba, mace ce. So akwai wani kalaman da ya kamata ki dinga faɗa, ganin take ta zama jan wuya, gwarzuwa ce. Kin ga yanda kika building wannan career ki kika yi saman nan, wanda yau in aka ce Hajiya Najatu ne fa da zauna a saurare ki nan, to aka zaki rusa shi da hannunki. Me Pantami na ƙarya? Saboda laifin shi kenan fa da ya fito neman siyasa yana neman gwamna. Mutum da ba shi ba ɗan jam'iyyar su ba ne, su maƙaryaci ne, su ne masu gaskiya. Atiku yana da gaskiya, El Rufai yana da gaskiya a wajen Naja. Kin ga Naja ko tana da son zuciya. Naja ba na talakawa ba ne, mutane ku saurara da kyau ku ji. Naja ba na talakawa ba ne. Ko offer da take magana wa, me sunan shi na shugaban kasa ya bata, ya bata, maybe bai mata ba ne. Abinda take tunanin da zai bata ba shi ya bata ba. Ta rena. In kuka bi diddigin maganan ta rena ne. To kun gani shugaban kasa ba zai zo yana kare kashe, eh an yi ga abin da ta ce, ga abin da ba ce ba. Ana nan zuwa.
Wani sa'in kai baka san wannan suna jan, wani sa'in su suke kawo gyaran ba.
To ai shine ta ce
A'a, ni ba zan waje. To ni wani ja martani me ya moriya ta? Ni ga ya mun abin da zan ci riba yau, masu zagin Naja ma riba nawa suke ci? Ka dira Naja kana kalma akan ta, in kula Naja mata ne.
Wai Pantami ne ba ta mamaki.
Pantamin da ya bata mamaki ba tsakaninsa ba ne. Me laifin ta ta faɗa Pantamin wannan? Kai Pantamin a duniya mai wani irin mamaki ne bai baka ba? Mutum da ya dinga ɗirka kuka yana cewa jama'a ya Rasulullahi kada Allah ya kawo ranar da zan ga ana laifi in shiru. Ai to in ba Naja wa zai gaya masa wannan? Wa zai gaya? Naja ta ci karanta ba babbaka ne Garba ne. Garba Kore ne da ka sani. Ina alfahari da ita. Uwa ce ta arewa, ba ta jam'iyya ta ba na jam'iyyar ta. Zagi wanda zaki zaga lokaci ne. Ki zage su. To duniyan nan ma yanzu kai in uwarka bata zagi uwar ba, ai uwar ta zagi ubanka ko? Me laifin ta Naja yar Kano?
Naja siyasa ki Garba dai, Garbar da ka sani, ba zan mata martani ba, ina santa.
Ba wasu sun ce kuma ADC take wa aiki.
Ta ɗauke ADC ma ta raya ta. Cin zaɓen za ta yi? Allah na tuba, takara irin to ita dan ba nan ka kada ta ma ina zaka ji ta? Ka ba ta mulki ta shiru? Ta kada ƙwaryarta. Kaga na faɗa na ce maka ba mai biyan ta bashi, mijinta fa yana lahira, siyasa ce ta cinye shi. Yadda ake sa ɓarawo wuta taya a Lagos, haka aka yi mijinta a demokuraɗiyya. Me za ka biya ta? Me za ka biya Naja? Dan zagin nan da za ta yi ta shi da kaga ko Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa da gafara, ai yayi wata magana. Aka je gaban sa ana zagin munafikan sa, ya ce to da suka yi me? Dan munafikan na ma ya raba da su. Ko da dan munafikin sa ina dan gulbar sa, ni na an kore su. To ko kore sun to nawa zan samu in ban samu na ba? Mu uwan mu dan zage zage za ta na siyasa ba za ta yi ba. A
Wata kalma yanzu da take yawo, Alhaji Garba.
Da Allah ka bar Naja ta yi abinta da Allah. Eh.
Akwai wata kalma yanzu ta falle ɗaya da take yawo.
Ta ce me?
A'a, faɗar ta ake, yan siyasa yanzu sun are ta, musamman masu hamayya da ko gwamnatin ku. Yanzu an ji Ɗan Bilki Kwamanda shi ma ya are ta, ya ce falle ɗaya ce. Kuma za su gini iyalinta.
To da dan ta wani ne ma da yanzu kiyama bata tashi ba. Malam Idris, da dan ta wani mutumin ne fa yanzu. Kai baka ji mutane suna cewa nuna musu da kawanta ne kamar ki baka ji masu neman ƙaho su busa? Kai na jin baka san waye duniya na ma, yaro ne kai. Ai wannan bala'i bala'i zai ce ina ma zan ga ƙaho. Ƙaho ta yi alkiyama ba. Ya rara kai uban kowa. Ai da ƙaho a nan mutane ke wallahi da zai ai komai cin hanci wani ya busa. Wallahi wani ya faki jama'a sai ya ga ma ka shiga mota mai kyau ya ce wannan ubansa zai ce yau zan tafi duniyar nan. Ai akwai su. Kuma inna Allah ya dora ka anan za a same ka. Ba kowa ne Allah ya ce zai ce kai daidai ba. Matsayinka da tarbiyyarka da ɗabi'arka da yadda ka samu kanka nan zaka zauna, nan Allah zai ajiye ka. Ko aljanna da kake ji, tun da aka halarci duniya, musamman zuwan Muhammadu Rasulullahi, ake mana albishir din aljanna. Nawa ne suke bi? A gaya maka ga aljanna, in ka bi nan ita zaka samu, nan in ka bi wutar jahannama zaka samu. Sai ka tadda na jahannaman sun cika suna gosulo, na aljanna babu kowa. Hanya aljanna fa. Kuma a yanzu din na kowane ko aljanna ka buɗe wallahi ba zai shiga ba, domin gidansa nan ba nan ne gidansa ba, wuta zai nema shiga. Kamar yanzu abin da ya faru ne yanzu, Abba Gida Gida dawo, ai ko wani komai bala'i ba za su biyo shi ba. Ai wahala ce Allah yanka musu. In ka biyo Abba, saban Allah kai da suke cewa ya butulci, ku kuka nada shi. Wanda ya kawo shin kuna nufin ba ruwansa ake komai? Ai ku aka gwara kai, ku ake gwara kai. Mutum ya zaɓi mutum ya ce ba mai amana a gidansa irinsa, ba mai ladafi irinsa, shekara 40 suna tare, kai za ka yi gwamna, ya zo yi gwamna, ku ce wai ya tafi ya bar shi. Aka gaya haka, aka gaya muku, an dai rena ku. Kar aban nan ba kowa, aban nan ba kowa. Masallaci ne guda biyu, da na yan kalakato da na yan Shi'a da na yan Izala, ga sunan. Wannan kuke so ku bi sallah, ku bi shi, ku zagi waɗancan. Allah ya jarraba mutane a duniya, ba za mu zauna kawai ba. In ban da haka ma ya liman zai zagi liman? In ban da lalacewar rayuwa, Malam Idris. To kuna kuma zaka gyara wannan, kai zaka gyara, kai duniyar dan kai aka yi duniyar. Wannan izo gyaran ta ma i gaji. Ai ba abun mamaki a duniya da ba za mu sake ganin su ba illa kafirin da ya gana da manzon Allah ko bai shiri ba. Bare malami kafiri ya gana da manzon Allah, kafirin da ya san manzon Allah, ya san gaskiyar manzon Allah ko bai bi shi ba. Ka tuna fa suna nan, saboda rabon gidan wuta ne, ba za su iya bin sa ba. Amma kai da baka san annabi ba, kai da aka karanta ma annabi ka yi imani, ya ba abin da muke so za a zuciyar mu irin Muhammad Rasulullah, in ba Allah ba. To ashe ko yaddar Allah ce gare mu. In Allah bai yadda ba, ba za mu bi shi ba.